Alhamdulillah, abinda yasa nace a tsaya nan don a yi bayani. Kun ga Allah ya taimaka mana ko? Dr. Idris Abdulaziz ya fito jiya. Rana wace wani kai muku magana ni ce ku bar damar da kanku game da kes ɗin Dr. Idris. Ni ban raba wannan shari'a da shiriri ta. Na waɗa muku ba shari'a ba ce ko? Ni ce shiriri ta ce kawai. Mu ne malaman shari'a. Mu su Bello Yabo, mu ne malaman shari'a. Kuma musamman irin wannan shari'a, irin wannan ta interest. Wayanda wasu ke da interest. Shekara ta 6 ina yin irinta. Shekara 6. Don haka na ga ciki da bai, amma don haka da ganin kamun ludayin ta disha wannan shiriri ta ce ba shari'a ba ce. Ina fatar kun fahimta. Kuna ta damar da kanku, mutane na ta bakin ciki, ana ta hasumi, ana ta ɓata rai, nice ku bar damar da kanku. Yara su fitar da bakin su ban mu, wannan shari'a ba za ta gagare mu ba. Kuma Allah cikin hikimar sa gashi dai shikenan, yanzu dai jiya an ba da beli. Kun san nice alƙalin ya nuna na ƙwarai ne, tunda shiga farko ya ba da beli. Ku zo ku tambaya shiga nawa an kai ana neman belin Bello Yabo. Nice da an ka tashi neman sai da an ka tayi har Kaduna, lokacin babu Court of Appeal Sokoto. Court of Appeal din mu tana Kaduna. Sai da an ka tayi har Kaduna neman belin Bello Yabo, kuma an ka dawo ba a samu ba. Balle wannan kuɗi ba Upper Area Court ce fa. Alƙalin Upper duk da shawar da akwai, duk wanda adda shawa, Allah ya sa sun kai mutum miliyan masu shawa ga shari'a. Waɗanda adda shawa kada a saki Dr. Idris. Shiga farko alƙali ce ya ba da beli. To ina shari'a take? Alƙali ya ɗauke nauyi bisa kansa ko bai ɗauke ba? Don haka duk sauran abubuwa ku bar zargin alƙali, alƙali fireja ce. Alhamdulillah shi ma Dr. Idris ɗin naji yayi bayani jiya. Yace ku bar ganin laifin alƙali, ba ku san irin firejar da annan bisa kansa ba. Amma duk da haka dai mun yaba ma alƙalin, Allah shi mishi albarka. Alƙali Husaini, Husaini wane ne? Husaini wane ne? Shi alƙalin da ya shari'at. To, na manci sakan nan ɗinsa. Mun dai yaba mishi ƙwarai, ka san tun rana wace da fara yaba mai ko? Nace ai yayi abin a zo a gani. Kuma da ya ba da beli ranar Narba, rana sai an ka nemi ya sassafta, ya ce a samu hakimi. Sai an ka ce to Malla Idris, shari'arsa gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi yana da shawa. Wani hakimi ma'aikacin gwamnatin jihar, wani hakimi ka yadda ya karɓi mai shari'a da gwamna. Sun ka nema sai ya ce to ku bari gobe. Ai kaga inda yana da wata mummunan manufa sai ya sa rana mai tsawo don ya yi prolonging ɗin abin. Sati ɗaya, sati biyu, sai ce gobe, to gobe mu haɗu kotu. Gobe an ka zo Allah ya ƙaddar babu jami'an tsaro, ya ce ba zai zauna ba saboda hukun lahiyarsa babu jami'an tsaro. Ehen, Husaini Turaki. Shi da suna alƙalin Husaini Turaki. Mun yaba mai ƙwarai da gaske. Alƙalin Upper Shari'a Court. Yace a je a nemi jami'an tsaro gobe a dawo. Ran Juma'a an ka dawo sai ya ce ya sassafta, ya saurara musu ya sassafta, ya ce to ya cire hakimi a je a samu mai gunduma. Village head kenan. Ya sassafta ko bai sassafta ba? Ya yo ƙasa masu gunduma guda biyu. Shine nice to yanzu hakimi bai tsaya ba, kai alƙali ina mai gunduma ke kai da ya tsaya. Mai faɗa da gwamnati tunda yanzu abin da mun ka aje dai yanzu dai mun gano Idris bai dai zagi manzon Allah ba na farko. Bai yi batunci ga manzon Allah ba kamar yadda makiya ke cewa. Bai yi rashin su'ul adabi ga manzon Allah ba, bai muna ladabi ga ba maganar manzon Allah cikin matsala ce tsakaninsa da Ƙauran Bauchi. Matsala ce ta siyasa. Ina fatar kun fahimta. Saboda rashin tsoron Allah sai an kaso a laɓa a ɓata mishi suna a ce ya zagi manzon Allah. Ahli sunna, mu ahli sunna an san mu da zagi manzon Allah. Su wane ne mutanen manzon Allah ba mu ba? To amma kaga inda da ai ba su son manzon Allah, ai kiya suka yi da manzon Allah. Kuma su waɗanda ke cewa suna son manzon Allah sun baki ne, ba mu ga abin da sun kai ba. Ina fatar kun fahimta. To wannan sharri dai alhamdulillah mu bai damu mu, ba gare mu an ka fara ba. Tun shekaran jiya dai na faɗi ni ce ƙarya ce, Mallam Idris dai bai zagi manzon Allah ba. Bai muna ladabi ga manzon Allah ba, bai yi batunci ga ba abin da ya shahi manzon Allah. Iyaka matsala ce tsakaninsa da Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi na yanzu Bala Muhammad. Da yana tare da Bala Muhammad, Bala sun ka samu saɓani shekara 2 da sun kauce saɓani ya fara. Ai tun sannan ne magana ko?
Kuma sannan har shi gwamnan ya je abin ya kwanta. To ni ba sai da an kai kuma abin ya koma birkacewa. Ina jin siyasar da an kai 2023 ta koma tadda bala'in. To shi ne ya yi amfani da kujerarsa, ya yi amfani da wasu waɗanda dama suna da bambancin aƙida da Dr. Idris Abdulaziz. Sai an ka ce sa Idris ƙara su bashi da shari'a. Shi ne gwamna, za a yi mai kaza, za a yi mai kaza, za a yi. Maimakon a faɗi gaskiya, ana ƙarar ka saboda ka saba ma gwamna, ka ƙi yin fati ne, ka ƙi yin fatin gwamna. Aka yi kamata a kai shi ƙara kotu. To saboda ƙin biyan fatin gwamna ba laifi ba ne, sai an kalaɓa kuma da sun ka taya saboda sharri da ƙiyayya ta maƙiya, sai an ka aza mai babban laifi, shine wai ya yi ɓatunci ga manzon, ya zagi manzon Allah. Daga baya an ka ce ya yi ɓatunci ga daga baya an ka ce ya yi su'ul adabi, ya muna ladabi ga manzon Allah. Ƙarya ce suka yi mai, kuma ta bayyana ƙarya ce kuma ta bayyana ba. Rana wata yau ni ce to kun gani kotu ta ƙaryata ku, domin ni ban taɓa ganin an ba da belin wanda ya ɓaci manzon Allah ba. Wanda ya zagi manzon Allah kan ba a ba da belin, ko don fa kullahi, don an san da an ba da belin sai ya fito mutane na kashe shi. Musulmi na haƙe da shi. Kaga shi yadda cewa kotu ta ba da belin shi ya nuna bai ɓaci manzon Allah ba. Sannan hasali ma alhamdulillah su ma masu ƙaran ba su kai Dr. Idris ƙara da laifin ya zagi manzon Allah, abin da an ce ya tadda hankali. Wanda wallahi mu ba mu son a jaye shari'a. Wallahi a yi shari'ar da yanzu ga har Annabi Isa ya sauko, na rantse da Allah ba su da wata shaida. Na rantse da Allah masu ƙara ba su da wata shaidar da za su iya gurfa, da za su iya gabatarwa gaban kotu da tabbatar da cewa Idris ya tadda hankali. Akwai alamomi na tadda hankali, ko da yake masu ƙara ba san shari'a ba. Da jin ɗumumuwan da suka yi da abubuwan da suka yi da bankaura daga kaza, waɗannan yara ne ba san shari'a ba. Ba san shari'a ba. Yanzu misali dokokin laifuffuka, penal code, ba shi an littafin dokoki ba. To ga penal code na an ka kawo kowane laifi. In aka ce mutum ya yi sata, me zai tabbatar da ya yi sata? Penal code ta yi indicating ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. A tabbatar da ya yi waɗannan, to nan za a tabbatar da sata gare shi gaban kotu. To in ka ce mutum ya tayar da hankali, alamomin tayar da hankali, zubar da jini ko salwantar dukiya. Wanne ya faru Bauchi lokacin wa'azin Malam Idris, wanne an ka yi? To ina tadda hankali yake? Masallacin da Dr. Idris ke duk wa'azin da kun ka sani masallacinsa ne, mallakarsa ne, irin masallaci na ne, shi ya gina abinai. Sannan bai taɓa wa'azi wani ya koma da wani ba, to ina tadda hankali yake? Ba wani wanda ya kai ma hukuma ko shi Bala Muhammad ɗin mai ƙara ko 'yan sanda ko duk wani jami'in tsaro, ba wanda ya kai mai complain na rasa dukiyata wadda kimata ya kai ₦100 saboda wa'azin da Idris ya yi, babu. To babu salwantar rayuwa, babu jimu wani, ba a taɓa lafiyar wani, ba a taɓa dukiyar wani, ina magana tashi hankali take? Sai an ce an kai ƙara ta ne da laifin ya tadda hankali. To wani wuri ya tadda hankalin? Ya tadda hankalin mushrikai, eh shi tabbas haka yake. Kuma muna roƙon Allah kada Allah ya kwantar da hankalinsu ila yawmil qiyamati. Kada Allah ya sa hankalinsu ya kwanta. Shi da don haka wannan shari'a ba ta da wata, sai dai yara abin da ya damar da su, ana faɗa da 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su ne complainer, su ne kai ƙara ga zahiri, duk da yake iza su an kai, to an ɗauki malamin su an kai gidan yari, suna ganin kamar 'yan ɗariƙa sun ka, to kai mutum gidan yari shi ya samun galaba a kai nai. Ba ku ganin Bello Yabo? Dr. Idris J ya ce kwana ne 39 gidan yari. Kun saurari huɗubar da ya jiya? Madalla. Kwana nawa ya ce ya yi? Kwana 39, 40 ba ɗaya. Ya ce mi? Ya ce amma ya samu ilimin da jami'a biyar ya halarta rayuwa ta yi karatu. Ya ce wallahi duk jami'o'in nan kwanan nan 39 ya samu ilimin da bai taɓa tuna bai samu ba cikin jami'o'in nan biyar. Ya ce ya yi zama, ya yi ɗalibta Bayero University Kano, BUK, jami'a farko kenan. Dan nan ya tashi Allah ya mai baya ta Jami'atul Islamiyya ta Madina ya kwaso, ya karanta shari'a, ya yi digiri na shari'a. Dan nan ya tashi ya tai Nijar, akwai wata jami'a Nijar ya ta yi masters. Ya tai jami'ar Jos ya yi PhD, akwai wata jami'a guda da namanci sunanta, jami'a biyar ya ce amma ilimin da ya, Sudan, madalla Sudan, jami'a ta Sudan. Jami'o'in nan guda biyar da BUK Da Jami'atul Islamiyya ta Madina, da Jami'ar Niger, da ta Sudan, da ta Jos. Yace ilimin da ya samu, wallahi duk ilimin da ya samu kwanan nan 39 da ya gidan yaro, wallahi duk bai sami shi waɗannan jami'o'in ba. Kuma haka yake. Ai na faɗa muku ilimi na gidan yaro ko? Sau nawa nika yi muku addu'a, nace ku yi addu'a Allah ya kai ku ku samu ilimin. To ku saurara. Yanzu Dr. Idris ya ce ya yi kwana 39 40 ba ɗaya gidan yari ya samu ilimi mai yawa wanda bai taɓa tunani ya samu irinsa ba ko? To mi za ku cewa game da Bello Yabo? Ni kwanakin da ni gidan yari kwana 737. Kwana 737 suwa adadin kwanukan da ne gidan yari. Don haka in mai kwana 39 ya samu ilimi, to kaddarawan ga shi ko mi ya samu? Yanzu in daga yaro yana hayaniya ta duk kallo da ɗirka ina dariya. Mi ka sani jahilin banza. Ta gidan yaro in kana da zuciya. Ina fatar kun fahimta. To muna roƙon Allah, alhamdulillah mun gode ma Allah da na farko. Mun gode ma Allah. Sannan mun jinjina ma shi alƙalin, alƙali Husaini Turaki. Mun jinjina mishi. Allah ya sa mishi albarka. Allah ya bashi iko irin wannan adalci, duk da yake akwai shawa ga shari'a Malam Idris, shawa kuma da ko'ina hannuwa da ya faɗi ya ce hannuwa da yawa a ciki kuma mun sani. Amma wallahi ni a wuri na dukkan rarrun hannuwa ne. Wallahi ni a wuri duk hannuwan nan da a cikin shari'a wallahi ni a wuri na kararru ne. Ina fatar kun fahimta. Don mi? Saboda Idris ya ce ga Allah ya dogara, da hannuwan ɗan hannun nan sun kai miliyan kuna haɗa su da Allah. Don haka wallahi tun da ya dogara ga Allah ni na sun dukkan rarru ne. To muna jinjina ma shi alƙali Husaini Turaki. Muna yi mai addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma Allah ya bashi iko namijin ƙoƙari, ko duk ba ku san ƙoƙarin da ya ba, amma iri na waɗannan fuskanci irin wannan hali mu mun ka san ƙoƙarin da yayi. Domin a ce manya suna da shawa ga shari'a, alƙali ya runtse ido yayi abin da ba su so ba, wallahi yayi namijin ƙoƙari. Mun yaba mai ƙwari, Allah ya saka mishi da alkhairi. Hakan ga jiya in kun kallata kun ga hoton gwamnan Bauchi, shi mai shari'a da Dr. Idris, wanda ya san aka kai Dr. Idris gidan yare. Kamar yadda ni sha faɗi, nice duk abin da ya fa ba abin da ke faruwa illa abin da Allah ya kaddaro. Dr. Idris ya maimaita wannan magana ta wajiya cikin hudubarsa. Don hakan ga da alkhairi da sharri ba mai faruwa sai tare da kudura ta Ubangiji. Amma kuma in Allah zai kaddaro alkhairi, zai yi amfani da wani ko wasu daga cikin bayansa. Hakan ga duk saɓanin alheri kuma Allah zai yi amfani da wani ko wasu daga cikin bayansa. Ni ba ku misali, ni ce misali in Allah yana son ya baka kuɗi, ni ce ba da sama zai jiho ma jaka kuɗi ka ɗauka ba. Zai sa kuɗin nan ta hannun wani bawa nashi sai ya zo ya kawo ma, wani ga abin na kawo ma fi sabilillahi. Kaga haƙiƙani wa ya baka? Allah. Amma kuma tunda Allah ya baka shi zai hana ka ce mu wannan nagode, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara mu dukiyarka albarka. Duk wanda ya zan sababbiya alkhairi to dole ne a yi mishi godiya. Kamar yadda duk wanda ya zan sababbiya sharri kuma ya jawo ma kansa samaki, wallahi dole mu yabe shi. Iyaka ya saka ɗaya daɗi kunnuwa ne, amma wallahi sai mun zarge shi. Ina fatar kun fahimta. To waɗannan abubuwan wallahi duk Bala Muhammad ya haddasa su. Kuma wallahi abin kunya ne gare shi. Saboda Bala Muhammad ya sani in kuma na yi mai ƙarya ya zo ya ƙaryata ni. Gidan Dr. Idris yake zuwa 2019 lokacin da yana neman zama gwamna. Gidan Dr. Idris yake zuwa yana tsugunni-tsugunni neman alfarma. Shi wannan Idrisun da ya sa an haka gidan yaro, wallahi gida da yake zuwa yana tsugunni-tsugunni neman alfarma. In na yi mai ƙarya fito ya ƙaryata ni. In Bala Muhammad bai taɓa bai sha zuwa ba ma sau guda ba. In bai sha zuwa gidan Dr. Idris neman alfarma ya zo ya ce ƙarya Bello ya buke yi. A'a. To yanzu mutumin da lokacin da kake biɗan buƙata ka zo neman alfarma kuma yayi ma Dr. Idris ya yi ma Bala Muhammad Kauran Bauchi alfarma da iliminsa.
Ya yi mai alfarma da mutuncinsa ga idon mutane, sannan ya yi mai alfarma da dukiyarsa. Ya taimaka ma Bala Muhammad matuƙar taimako. Ina fatar kun fahimta. To yau ga tukuicin da Bala Muhammad ya bashi nan. Ga tukuicin da Bala Muhammad ya bayar don ya nuna mai lalle ƙaura lalle ɗan tauri ne. Zuciyarsa ta bushe, babu kunya, babu imani. Mutumin da ya taimake ka lokacin da kana goro ko abin saye, ka zo kana tsugunni tsugunni kana neman alfarma gare shi, wai shi don baka san kunya baka ci a kai gidan yari. To jiya Dr. Idris alhamdulillah ya faɗi, yace wallahi da azzarra bai canza ba, iyyaka na abudun nan wa iyyaka nasta'inu yana natsaye bisa gare ka. Ina fatar kun fahimta. Don haka alhamdulillah mu da ma abinda muke gudu kenan ya zan ya ji tsoro ya dan ya sa kwambin. To bai ji tsoro ba. Don haka mu ya biya mu, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara ɗaure zuciyarsa. Sannan Dr. Idris ya faɗi ya ce wallahi shi in banda alheri babu wani sharri da ya ci karo da shi zaman da ya kwana 49 gidan yari. Ya samu alheri kuma mutane ma shaida ne, kwas saurari huɗu basa ya san Allah ya ƙara mai basira. Na ga comment, yara na comment sun ka ce wallahi mala hakkiyawo ka ƙara. Ina fatar kun fahimta. To Dr. Idris ya faɗi ya ce zama ne gidan yari kwana 49 ya samu alheri. Muna kira ga waɗanda Ummul Haba'isun kai shi gidan yari, su ku zo su faɗa mana su ku wace riba sun kaci na kai shi gidan yarin da sun kai. A'a, kai bisa ba ku da hankali. Ku an ka tambaya. Ha! Kun nemi salon banza. Dr. Idris ya faɗi ya ce shi ya zuwa gidan yari ya samu ilimi, ya ƙaru da abubuwan da bai san da su ba, ko? Ya samu alherori masu yawa, kuma yawa almajiransa albishir cewa za su gane shi in near future, insha Allah, alherin da ya samu. To yanzu ni ko ina ƙalubalantar wa'annan kai Dr. Idris, su ko zo su faɗa mana wani alheri sun ka samu. Zo su faɗa ma duniya, su ko kamar yadda Idris ya faɗa ma duniya ya samu alheri, su ko wace riba sun kaje na kai shi gidan yari. Wallahi babu wata riba illa sun ji kunya. Kunya dai ta duniya sun ji ta. Naga shi Bala Muhammad yana bayani jiya, yana cewa wai gwamnan Adamawa shi ya nemi a zo a zauna da malamai da jami'an tsaro da shi gwamnan da wa da wa da wa da wane ne. Don haka gwamnan Adamawa ya jawo su shugaba Balalau, su Sheikh Kabiru Gombe, su Sheikh Abdulwahab Abdallah na Kano da sauran malamai da jami'an ka zo an kai zama. Kun ga zaman da ko? Nace to kaga wannan ɗaya ta ishi ƙaura koma baya. Gwamnan Adamawa fi ne yayi, gwamna ne dan uwa nai. To yanzu ka kunna ma gidanka wuta sai wani abokinka ya zo ya kashe ma ita. Wannan aikin mai hankali ne? Ka kunna ma gidanka wuta, yanzu ga gidana ne, yanzu in kunna mai wuta, sai wani aboki na ya zo da tulun ruwa sai ya kashe. Aka kaga ka koma baya. Bauchi duka yau wa an number 1 citizen a Bauchi. Ƙaura. To yanzu wani ya taso, wani gwamna dan uwa ne ya taso, shi ya zo ya kashe mai wutar da kuma shi ya kunna wutar. Kuma wallahi da ba a kashe ta ba shi za ta ci. Wallahi shi za ta ci, kuma koyon ta ci shi. Don duk wanda an masoyi ƙaura yana cikin bakin cikin irin babbakon addu'o'in da musulmi ahli sunna sun kai mishi. Kuma ni ina da yaƙina Allah ya amsa. Mun yi addu'o'i ko ba mu yi ba? Mun yi, Allah ya amsa. Don alƙawari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah yana amsa addu'ar wanda an ka zalunta. An zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? An zalunce mu akan siyasa, an daure mana dan uwa, kuma an kai mai ƙarya an ka ce manzon Allah ya zaga. Ba ku faɗi abin da dalilin da yasa kuka kai shi gidan yari sai ku yi ƙarya. To in gidan yari ne ya zo, don ku san gidan yari, na faɗi ni ce gidan yari ba ta hora malamai, wuri ne na karantar da masu addini ta kai. Malamai tun da bakin annabawa har ya kai ga suwa ne duk ai sun zo gidan yari ko? Annabi Yusuf bai zo gidan yari ba. An tambaye manzon Allah bai kowa daraja cikin mutane, yace Annabi Yusufu. Domin shi annabi ne shi ainihin kansa, annabi ne kuma manzon Allah. Ubansa mahaifinsa Annabi Yaquba annabi ne kuma manzon Allah. Kakansa Annabi Ishaqa annabi ne kuma manzon Allah. Uban kakansa Annabi Ibrahim annabi ne manzon Allah.
Don haka akwai wanda ya daraja Annabi Yusuf, to amma duk darajarsa ya ta gidan yari. To ce girma Annabi Yusuf ya zube tun da ya zo gidan yari. Don haka gidan yari, nice abin da a illa zuwa gidan yari gare mu malamai, a ce ga malamin ku can yayi sata an kai shi gidan yari. Ko ga malamin ku can an kama shi da matar wani an kai shi gidan yari, ko an kama shi da yaro yana luwaɗi an kai shi, mu shi a abin kunya. Amma in yi wa'azi a kai ni gidan to shekara kwana na 737. In kun kai sai ku yi dividing din 1737 by 30. Wata ba kwana 30 gare ba, zai ba ku wata 57 da kwana 9 su abin da ne gidan yari. Wata 57. Wata 60 shine shekara biyar kalanda. To wata na 57 da kwana 9 gidan yari. Me ya rage? Diba ha gani, kaga kunne guda ya ɗebe ko kaga bello da ijja guda ko da hannu guda, me rage cikin jikina da zara gidan yari? To balle kwana 39, to gashi ya fito. Yanzu da wace huska kaura zai kallon wanda ya yi mai alfarma ya zan gwamna, da wace huska zai kallon Dr. Idris? Duk wanda a duniya ya san kaura a Ummul haba'isun zuwan Mallam Idris gidan yari, duk wanda a duniya ya san da haka nan. Duk wasu yara da an kaza wanda iza su ɗaya an kai, amma shi ne aiki ne ne. To haka shi gidan yari, mi ka samu? Muna tambaya ka mi ka samu? To haka Allah ya shirya da mu. Don haka bayan shi alƙalin Husaini Turaki, kaga shi ma wancan da abin yadda ma kadiba gwamnan wata jiha fa. Gwamnan Adamawa, me sunansa? Umar Fintiri ko? To Fintiri. Kaga shi ko mi addalili ne zama ne na musulmi. Sannan shi yanzu ya kai dan halal, Fintiri ya kai dan halal. Kusa inda ya halacci, malamai sun taka rawa ga zaɓensa na 2023. Ba da banana ya takara ba, wata mace banana? Madalla banana. Oh, guda ne. Da wata mata aye ko? Duk inda wani malami na sunna na kware yake ya fito ya ce shugabancin mace ba daidai ba ne. Dr. Idris yana cikin waɗanda na ba da gudunmuwa ƙwarai. To kaga yayi halacci. Shi bai manta da alheri ba. Duk ɗan halal bai manta da alheri an yi mishi. Don haka ya taso da Adamawa ya yi coordinating ɗin zama Bauchi, tunda na Bauchi Allah ya mai sai baya. Ka kunna ma gidanka wuta. Na Adama ya zo ya ta, don haka Fintiri mu ne ma addu'a Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara saka wa maƙiyanka fintin kau. Ba banana ba ko namiji ya fito Allah ka baka sa'a, Allah ka baka sa'a ka kada shi balle mace. Mulkin ka Allah ya sa ka ƙara abinka lafiya. Madalla. Kaga yayi abin ƙwarai ko? Haka su ma manyan malaman mu na sunna waɗanda sun ka zo, su ma duk dai wurin ganin an sasanta. Sheikh Balalau shugaban ƙungiya na Afirka, Sheikh Kabiru Gombe sakatarensa, sakataren ƙungiya na Afirka ko? Tunda sun wuce na Najeriya yanzu. Na Afirka in ba mu ce na duniya ba, tunda yanzu in kan buga musu su kana ji suna cewa suna Ingila. Jibika sun ce suna Faransa. Yawon mina suka yi, yawon addini, duk addini ne ake wa aiki. Don haka harkar su ta wuce Najeriya. To da Sheikh Balalau, da Sheikh Kabiru Gombe, da Sheikh Abdul Wahab Abdallah na Kano. Kun san Abdul Wahab Gobara ko? Ba shi yanzu shine baban Ahlus Sunna. Shine Abubakar Gumin mu Ahlus Sunna yanzu. Ba mu da uba kamar Abdul Wahab. Madalla, to su ma mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma haka ya kamata ku zan kai. Su waɗannan yaran da an kasa sun haka ai ba aikin su ba ne, su ma akwai manya tare da su. Don haka ku sani ya kai shugaba Balalau da sauran shugabanni na Ahlus Sunna. Sadda duk wani abu ya sami Ahlus Sunna da wanda an tare da ku da wanda bai ta matuƙar dai yana da wannan aqida ta sunna, to ku sani ya shafe ku. Haƙƙe ne gare ku ku sa baki. Irin yadda kun kai yanzu ga kes ɗin Dr. Idris. Muna roƙon Allah ya taimaka muku ya ba ku kariya kuma ya saka muku da alkhairi. Ba su ɗaya ba, duk wanda ya sa baki ne ga wannan kes, irin ku duk kun yi addu'o'i ko? Wasu sun yi fata alkhairi, wasu ba ku san iyakar rawar da mutane su Allah ya yi musannin duk wanda ya taka rawa, duk wanda ya taka rawa ta alkhairi Allah ya saka mai da alheri. Ya Allah muna roƙonka addu'a ta ƙarshe. Ya Allah kaga can amanar da an kawa bawanka Dr. Idris. Allah kafi mu sanin waɗanda adda hannu da wani da wani da wani da wani, Allah ba mu cire ko mutum guda ba, duk wanda adda hannu ga wannan zalunci da an kawo wannan ba Allah, Allah ka saka mishi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.